Na farko dai, mutanen Katsina mai suke buƙata yanzu? Tsaro. Kuma masanin tsaro ne. Gaba ɗaya ilimin da yake da shi na tsaro, North West za mu amfana gaba ɗaya, state ɗin nan bakwai. Domin shi DSS ne, darakta, shugaba wannan yake kula da cikin gida gaba ɗaya, state 36 har da ƙasashen waje. Ka san ko ina da gogewa. Ƙasa ko jiha idan ba ta da tsaro, tattalin arzikinta ya karye, zaman lafiyanta ya karye, kasuwancinta ya karye, nomanta ya karye, kiwonta ya karye, sannan kuma uwa uba haɗin kai na mutane ya karye. To yau duk gaba ɗaya kusan a North West kuma ba mu da waɗannan. Don haka irin su mai girma tsohon darakta na DSS, muna da buƙatar gudunmawar Alhaji Lawan ya zo ya tsaya takarar gwamna a ACD, a ADC, ba don wani abu ba, saboda mun san cewa limami sallah daga liman take ɓaci. To shi kuma limami ne da isan limanci, ya san ba'adi, ya san ƙauli a cikin harkar tsaro. To shi yasa muna wa 'yan Katsina fatan cewa kar su bi Yarima su sha kiɗa. Babu wannan i cancanta a wannan lokaci ya zama gwamnan Katsina irin wannan ya san tsaro, ba don wani abu ba, ba Katsina kawai ba, wallahi mu North West gaba ɗaya za mu amfana da gwamnati idan aka ce Lawan Daura ya kafa gwamnati a Katsina, sannan mutanen Katsina za a kawo musu tsaro, domin shi tsaron a faifai yake yanzu a wajensa. Yanzu kafin ya zama gwamna ma, wallahi ya gama shirin da zai yi a North West gaba ɗaya.
Yaushe rabansa da kujerar gwamna?
Yanzu Alhaji, yanzu kai misali, ai masters ka yi a karatu. Yanzu za a ce ka mance duk karatun da ka yi?
Wai na ga abin caccanjawa Eh, wai caccanjawar da lamarin
A'a, tambayar ka nake. Yanzu ko ni da na koyi siyasa tun ina yaro a gaban ubana, da gaban Malam Aminu Kano, da gaban Abubakar Rimi, ban taɓa mancewa da wata siɗira da za a ce yau ta siyasa ce ta ci gaban ƙasa, ta ci gaban jihar Kano ko ta ci gaban talakawa a ce na mance ta ba. Ballantana mutumin da yake aƙili, mai ilimi, mai mutunci, mai kima, mai ganin girman mutane, mai girma tsohon darakta na DSS Lawan Daura. Lawan Daura ya san tsaro. Mutanen Katsina, wallahi in kuka fito kuka zaɓe shi, wallahi ina gaya muku, tsaro dai insha Allahu da ku da shi, sai dai a ce lokacin gwamnatin baya mun rasa tsaro, amma ba a lokacin gwamnatin mai girma Lawan Daura ba. Don haka Lawan Daura, duk inda ka gani kamala ta mutum ya zama shugaban ƙasa ko ya zama gwamna ko ya zama sanata ko ya zama ɗan majalisar tarayya, wallahi duk mai girma Lawan Daura ya haɗa ta. Saboda abin da yasa, ina da haƙuri, ina da juriya, kuma mutum ne wanda ya san abin da yake, mutum ne wanda yake amfani da shawarwarin sarakuna da shawarwarin limamai da shawarwarin talakawa da shawarwarin tsofaffin ma'aikatan gwamnati irinsa. Shi yasa mu jihar Kano yanzu kwanan nan bala'in na Katsina ba ya shafe mu ba a wajen Kunci da Shanono da ina ne da Tsanyawa, duk ba ya shafe mu ba. To amma in aka ce Lawan Daura shine gwamnan Katsina, wallahi sai mu je mu bacci da ido biyu. Amma yanzu ba ma iya bacci da ido biyu. Ina kuma ga Katsinawa da suke gyangyaɗi ma ba sa yi, an ɗebe dukiyarsu, an ɗebe musu yara, an yi amfani da iyalinsu ta hanyar haramun. To duk Lawan idan ya zo zai hana wannan, saboda ina gaya maka, gwamnatin Lawan Daura, tsohon darakta na DSS, idan ya zo, wallahi ina gaya maka ci gaskiya, sai kun ce ba a taɓa yin mulkin demokuraɗiyya a cikin jihar Katsina irin lokacin Lawan Daura.
To amma Kwamanda, kai ɗan jam'iyyar APC ne, kuma a jihar Katsina nan ana ganin cewar gwamnatin APC ce. Ta yaya kake ganin cewar gwamnatin ka ta jam'iyyar APC kake so ka ga bayanta a jihar Katsina, ɗan jam'iyyar ADC ya zo ya zama gwamna a wannan jihar? Anya ba za a iya cewa jam'iyyar taka kake wa zagon ƙasa musamman a wannan jiha ba?
Ya sunan Arewa Media Group Organization ta tabbatar da shugabanni masu gaskiya da adalci, ba maganar ba maganar jam'iyya ba.
Ba ruwanka da jam'iyyar
Ita maganar jam'iyya ta idan ta zo ta tsaye da ɗan takara mai kyau mai mutunci, za mu ce ta tsayar, al'umma su zaɓe shi. Yanzu ba maganar jam'iyya ba, an daina wannan gidadancin. Mutum ake ɗauka irin mutumin wanda za ka jinjina shi i zama mai nauyi irin mai girma tsohon darakta Alhaji Lawan Daura.
Irinsu muke so a arewa. Ka rabu da maganar jama'iyya ta.
Akwai saɓani da kuka samu ne da shi gwamnan da a baya kake ganin cewar ya yi abin a zo a gani, yanzu da kake gani ba zai iya magance matsalar tsaro a jihar Katsina ba?
Wallahi ni ban taɓa ƙalubalantakar gwamnatin Katsina ba, ban taɓa kuma ƙalubalantakar duk wani ma'aikaci na gwamnatin Katsina ba. Amma abin da isa, a matsayinmu na 'yan arewa, mun san wannan ifi kowa quality a cikin al'ummar. Don haka idan na ce a fito a zaɓi mai girma tsohon darakta Lawan Daura a cikin jam'iyyar ADC, ban yi kuskure ba, domin mu duk inda muke talakawa muke wa, ba wai muna bin tsari na ci barkatai na shirme ba. Kare da doki, idan a tsayin maka a jam'iyyar ka sai ka ce wai sai shi. Yau duk gasu galibi an yi zaɓen tumun dare. To don haka muke sanarwa da al'umma na arewacin Najeriya, duk wannan ifito mai inganci, kar ku duba jama'iyya, ku duba ingancinsa, ku duba asalinsa, ku duba quality ɗinsa, ku duba waye shi, ku duba ɗan waye shi, ku duba jikan waye shi. Shine abin zaɓe. Irin Lawan Daura da ba shi da abun kunya a Daura, ba shi da abun kunya a ƙasa. Wancan karan ma ƙabilanci aka nuna mana, mataimakin shugaban ƙasa lokacin da Buhari bai da lafiya ina Ingila, da aka ba shi dama izo ya cire shi, saboda ina ganin yana aiki bisa gaskiya da adalci, bai zama ɗan koransa ba. Dalilin da ya cire shi kenan.
Amma wasu za su ga cewar ko dan ka amfana da shi a lokacin gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, saboda watakila yaran da kake cewa kana samun musu ayyuka daban-daban, watakila shi yasa yanzu kake ganin cewar damar da zai samu a yanzu wata za ta iya magance ko kuma za ta iya ba da damammaki wajen samar da tsaro da samar da matasa masu karsashi wajen gudanar da yakar abin da ya shafi harkar tsaro.
To me isa sahabbai na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama suka makalkale masa? A saboda suna ganin za su samu rahama ta dalilinsa, sannan kuma za su samu jin kai na Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Ya tabbatar su gaskiya, ya ilimantar da su, ya zauna da su ba tare da ina nuna musu ƙabilanci ba. To don haka idan an ce ina son Lawan Daura don ya taimaki 'ya'yan manyan 'ya'yan yara da na kai masa ya ɗauke su DSS, ai ban yi laifi ba. Yanzu ya bar kujera, amma yaran suna nan a DSS ɗin. Ribar waye? Ribar duk wani ɗan Najeriya ne. Mun a yaran nan babu wani ɗan garinmu, babu wani ɗan ƙauyenmu, babu wani ɗan uwana da na ɗauka. Duka 'ya'yan talakawa ne suna DSS. Wannan bai taimako ba? Ko dan shi sai in zaɓe shi. Yanzu wannan abin kirkin da in ce na yi tawassali da wannan abin kirkin da na, ya Allah ka biya Lawan Daura bukatun sana alkhairi, Ubangiji zai karɓa, babu ruwan Allah. Domin da kyakkyawan niyya yake biya ɗan adam daraja, yake biya ɗan adam buƙata.
Amma kwamanda, Magana ake yi ta yanayin da ake ciki, kuma lokaci ne da ake magana cewar yanzu matasa su ya kamata a sanya a gaba. Shi tsohon darakta DSS, kana ganin yanzu shekarunsa ba su kai munzalin da zai koma gefe ya zama uba, ya ringa cewa ga yadda za a yi, ga yadda ba za a yi ba, misali ya sa matasa a gaba domin a ga an dama da su?
To yanzu bari in gaya maka gaskiya, ƙasar nan lokacin da matasa za su kama ta su yi mulki bai yi ba. Duk mutumin da ya ce maka matashi zai yi mulkin Najeriya, ƙarya yake yi.
Matashi.
Domin matasan galibinsu an gina su akan ƙarya, sannan an gina su akan sace-sace, an gina su akan buri na banza, ba an gina su akan kishin ƙasa da al'ummar ƙasa ba ne. Shi isa Najeriya mutane ma da suke ihu suke cewa wai a ba yara, ba lokacin yara ba ne, kuma lokacin yara da shekaru da dama ba za su kafin su zo. Yanzu ba galibin yaran ake ɗauka a 'yan majalisar tarayya ba, ake ɗaukansu a sanatoci, ake ɗaukansu a gona, wacce uwa suka tsinana a ƙasar? Sai son kansu da son zuciyarsu. Idan ka je majalisa, harkar kansu suke yi, sai abin da zai musu kyau suke gabatarwa, ba abin da talaka zai mora ba. To don haka mai amfanin wani matasan yanzu da abun nan, matasan daga sanin duk sun zama 'yan ta'adda a siyasa. Idan ka fito ka faɗi gaskiya, su ci mutuncin ka, su ci mutuncin babanka, su ci mutuncin kowa naka, su ci mutuncin babarka, suna ganin burgewa ce. Bayan kuma waɗannan matasan yau idan zami zube ban ƙwaryata, za ka ga cewa wallahi idan ka fito ka faɗa asalin su, na rantse maka da Allah, ba mahalukin da ko sasari ka sa musu a kafa, wallahi za su nemi maƙeri zo tsinke su.
Wato dai kana ganin da tsohuwar zuma ake magana.
Wannan shine gaskiya. Yaran daga sunan 'yancin mutunci, 'yan tozartarwa, wannan yake idan ka bi kakansu, kakansu ya yi laifi mai ɗimbin yawa, laifin da ya fi kowane laifi watan haɗari.
A ƙasar Najeriya yau, duk mutumin da za a ce a wayi gari a ce ka samo masa watan matan kaji a dafa masa ya ce ba zai ci ba, shi mazan kaji yake so. To ai babu tambaɗaɗɗe irin wannan mutum da haka ya mutu. Kuma babansa ɗan ƙwaya ne, ɗan shaye-shaye ne. Sannan shi kansa ɗan ƙwaya ne, ɗan shaye-shaye ne. To duk irin waɗannan yara yanzu ka sa su gaba ka ce wasu za su yi maka mulki. Ai ka taɓe, ka zama asararre.
To amma.